Sai mutum ne yana ce, "Ranka ya daɗe, kar ka kashe ni, kar ka kashe ni, ba gudu nake so in yi ba, kar ka kashe ni, kar ka kashe ni." Da mutum ne ya kawo bindiga ya yi cocking ɗin, ya kawo shi na daidai nan haka. Ce pow! Kashe guy ɗin nan. Guy ɗin na yi sama fa, ina kallo gani fa. Shi ne na uku a gaba na fa, amma ni ba sa ni ce ni ba. Ni a gaba na ce kai, sha sai mutuwa. Sai ce to, ku cire shi ku kai ma karnuka su cinye. Haka suka zo su, wannan nan abokanai nashi dai aka kaka Madina, su ne suka zo suka ɗauke shi.
'Yan uwan shi ɗin.
'Yan uwan shi, gawan shi suka kai ma a bayan mu haka ma akwai wani garden, an wani garden haka, aka jefa shi a ciki.
To yanzu al'umma, yanzu wannan wanda ya fara magana sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunan shi Malam Umar, mai shekaru 70 da wani abin da haihuwa. Tsohon ma'aikacin NTA ne, tun yana aiki a NTA ɗin yana a hankali a hankali ya samu kuɗin shi ya gina gida a anguwar Mai Gero da ke nan ƙaramar hukumar Chikun da ke Kaduna. To akwai 'yan yaran da ake zama da su tare irin 'ya'yan maƙota ne, to su ne aka haɗa kai da su aka zo aka yi cini aka ɗauke shi. Sai da ya ɗauki watanni a gurinsu, ya sha duka, ya yi abubuwa. Maganar ma da ya fara yana ƙoƙarin ya bayani, gaban shi ne aka kashe wasu waɗanda lokacin waɗanda aka ɗauke su tare da su aka yi kidnapping ɗinsu. Kamin ya dawo gida sai da aka karɓi kuɗi, aka karɓi mashina, aka karɓi katin waya, aka karɓi wayoyi da sauran wasu abubuwa. Kamar yadda kuke gani ɗazu da nake nuna muku, baya iya tafiya, kamar ma ya samu damuwa a ƙafar shi. To bari mu je mu zanta da shi ku ji yadda ya yi gwagwarmaya lokacin da aka ɗauke shi har lokacin da ya dawo.
Na je masallaci aka yi sallah isha, zan dawo gida. Na dawo gida ma kenan ina zaune. Ina zaune, matana ta ɗan dafa mun, domin ranar ma bani da lafiya sosai, ina da ulcer. Sai na ce dafa mun wani abun nan in ci haka haka. Ina kallon ƙwallo haka. Kawai sai na ji gbaram, sun tura mun ƙofa. Na ce, "Waye wannan?" Sai ga su sun shigo sojoji, kamar irin yara daga military school Zaria ɗin nan. Ƙanana yara. Na ce, "A'a, me za ku yi?" "Ai, mun zo ne, tashi, tashi mu tafi." Na ce, "Mu je ina?" Ina fara kira mata, na ce, "Ga wasu sun yi ake da tashi, tashi, tashi." Na ce, "A'a, haba, yara na me aka ji su ba yaro na ba ne. Su ba yara na ba ne, kaza, kaza." Na ce, "To me yake faruwa?" Aka ce, "A'a, mu je, mu je, mu je kawai, fita mu je." Sai na ce, "A'a." Kafin ce kobo minti 10 ya yawa, an fita da ni. Ba takwai takalma dina ne alwala da na sa kafa. Kawai sai suka abin. Ashe ina fitowa waje ga su da yawa, ashe kidnappers ne. Sun kai 40 da wani abu. Shi na ce, "A'a, me yake faruwa?" Aka ce, "Mu je dai kawai, mu je, mu je, mu je, mu je." Ana tura na, suna na tura na haka abun nan. Kuma ina cikin farin jalabiya ɗin nan da na je masallaci da shi. Sai zuwa can bayan gidana ɗin nan. Muna zuwa sai suka cire mun farin jalabiya dina, sai suka bani kaki nasu in sa. Sai kuma ni da short nika haka. Sai na ce, "Wai me ke faruwa?" Aka ce, "A ina, mu je, mu je." Kafin mu ce ko an ɗauke ni ana ta zane na da Eh, bulala menene kaza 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 ana a'a.
Suna dukan ka. To amma ka musu gardama ne ko sun ce?
Bai musu ma, na ce, "Ina za mu, me ya faru?" Aka ce mu je, a'a, muka je. Ga bindigogi dukkansu, dukkansu suna da bindigogi. About sun kai kamar 40 da wani abu. Ashe sun zo ne saboda ni kadai. Muka kama hanya, muka ta tafiya ga takalma kafa na zuwa har wuraren doka mai jama'a dina da daddare. You know, ni kuma kaga an cire mun farin rigana, an bani kaki. So, kuma muna tafiya sai suka ga wasu mashina suna zuwa kamar masu neman mu kenan. Wasu irin security mai ina suka yi.
Kamar 'yan sa kai.
Eh, suka ce mu kwanta a kasa. Da ni da su muka kwanta. Waɗannan sun wuce, sun wuce mu, sun dawo, sun wuce, sun muka tashi. Duk ana ta duka na. Abun nan ɗin nan, bayana da kaina, da ga su dai, na ce, wai bana sauri. Na ce, "Sauri ban da kafa." Aka ce, "Na, mu je, mu je, kar abun nan."
So da muka je muka kai wani gona haka, kamar ko fadama ne ko wani abu haka, da daddare kan ba a gani ai. So sai kafa na ɗaya ya shiga cikin abin haka, kafin in fito da shi sai takalma din ya bi. Then sai na biyu ma tsinkewa ya yi. To ka ga daga wurin nan muka fara tafiya. Mun je ina wani gada din na can, sabon gada. Ana ce ma wurin company. Ina wani gadan company. So muka bi ƙarƙashin. To na ga wasu kuma cikin waɗannan mutanen suna ta withdraw. Suna ta withdraw.
Suna ragewa.
Suna ragewa. A'a, ni kawai na zo in duba baya haka, aka kama ni da duka. Me yake dubawa? Kai ka na ce a'a. To haka muka yi dai, muka ƙetara wannan gada din, ƙarƙashin wannan gada dai haka. Sai muna ta tafiya, muna ta tafiya, na ga suna ta ragewa. To an zo an rage kama su tara. Kama su tara. Suna ta, na ce to. Aka ce, ɗaya na ce mu, ina kuɗin? Na ce wani kuɗi? Kun same ni a gidana. Ni ina kuɗi nake da ni, na aiki ma gwamnati. Na dawo gida, na yi retire ina gida. Wani kuɗi? Sai dai pension dai nake da shi. Pension kuma nawa ne? Gano an ce mana kana da filoti filoti a Danhono 2 ɗin nan. Kuma ka gina masallatai guda biyu, gidajen sama guda biyu. Na so ma matana bus bus kawo gari gari guda biyu, ana ta kawo kawo da. Na ce a'a, ba haka ba ne. In na ce haka ba haka ba ne, suka ji sai su mare ni pa! Kana mana karya. Ce kana da kuɗi kuma akwai wani jeep da na saya ma matana. Na ce jeep? Wani irin jeep? Ai, ba ku ga mota na Honda da nake da shi ba, shine a gaban gidana. Suka ce a'a, akwai wani Hummer jeep. Na ce ba haka ba ne. No, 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 ba haka ba. Sai ka ji pa! Ga bulala, ga menene. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya. Malam, mun yi tafiya mun ƙetara rafuna guda huɗu. Sai a sa ni a gaba. Ni ne a gaba. Komi duhun rafin, sai a sa ni wai ni yi gaba. Sai in shiga. Ina ta tafiya, mu zan fita kafa na, na ce ban da kafa. Har ma tun da karama na, kafa na ɗaya bai da kyau.
Tun kana ƙarami kuna ma kana da matsalar kafa?
Eh, guda ɗaya, you know. So ana tafiya, ana tafiya, ana kai, mun yi tafiya daga ƙarfe 8:30 ɗin nan na yamma daga gidana din. Ba mu kai wurin za mu kai sai ƙarfe 8 na safe, gari ya waye.
Lokacin kun yi kwana ɗaya kuna tafiya.
Muna ba hutu. Na ce mana ba za mu huta ba, aka ce ba magana hutu. Me waye me yake kawo hutu? Mu je ka nemo mana kuɗi. Ce to ina nike da kuɗi a nan? To muka je muka kai wani, mun yi more than how many hours muna tafiya. Daga can kuma muka juyo wurin da muka bi da kafa da daddare, muka fara bi da rana.
Ka lura da gurin da kuka bi da daddare?
Eh.
Shi aka ƙara dawowa.
Ya ka ƙara dawowa. So muka dai har muka kai, na tuna mun bi, muka yi titi daga Kaduna wanda ya wuce zuwa kama Kafanchan ne ko menene, what do you call, menene, Kasuwa Magani. So da muka kusa wuri, lokacin na ana kamar ƙarfe 10 ne safe kenan. Ga rana, ba ruwan sha, ba hutawa, ga shi dai, ga shi dai, kafa na duk ga shi dai. To, sai muka kwanta, da muka kwanta sai akwai wanda za su zo su duba titi. In ba wani mota mai zuwa da abin, sai su ce, "Oya, ku tashi." Sai kuma ni da bulala aka tashi, tashi mu je. Sai mu ƙetara titi, sai mu kai da other side can haka. Muka je dai muka yi tafiya, ba mu kai wurin za mu je ba sai ƙarfe 6 na yamma. So magana na shine, ni kuma lokacin nan kafa na yana ta jini. Ba ni gashi ba, kamar in yi bacci ne ko in faɗi ne ko mene, gashi dai jiri ne ko ga su dai irin abubuwa dai haka. Ina ta dorewa dai, ina ta dorewa. Muka kai wani settlement nasu, su Akwai wasu ma da aka Eh, akwai wasu da aka kakkama dai, ga su an sa musu ankwa, ai menene, mata ne, yara ne.
Yada zango.
A tama akwai Fulani ma mata su guda huɗu, ɗaya cikin su ma da ƙaramin yaro a hannu. Ga su dai aka ce na zo ina zama kenan, sai bacci ya kwashe.
Saboda gajiya.
Saboda gajiya, tun daga tun jiya zuwa lokacin nan.
Kusan tafiyar kwana 2 a ƙafa.
Muna cikin tafiya. Muna cikin tafiya, ina ta addu'a, na ce, "To Allah, kai ka ga abu halin da na shiga ciki yanzu. Ni ban san abin da ke faruwa. Ga shi dai shi yan kidnapper ne suka zo suka yi gani." Amma kuma ni na sani ba wai kawai za su zo mun ba haka ba ne. Cewa a'a, akwai wanda na gani a gidana da safe nan kamar Eh.
Kafin su ɗauke ka, wanda ya zo gidanka?
A eh, ba wai gidana ba, ni na ji kare na na ta
Akwai wanda ya zo kenan.
Eh, so a bayan gidana sai na tashi na je wurin. Sai na gan shi, shi yanzu shi wannan mutumin. Shi kadai na ga yana tafiya, amma na ga Fulani a gaban shi can sun kai kama biyar. Wato ya zo nuna musu bayan gidana ne, ga wurin da za su samu su hau su abun nan. Kuma ta wurin suka shigo. So sai ni na fito, na dawo daga bayan gidan irin da hantsi haka. Sai na gan shi ya zo ya wuce gidana din zuwa can kasa cikin garin a Dan Honotu din. Na ce, "I'm suspecting this person. I'm suspecting, na san shi."
Kana zargin shi.
Na ce I'm suspecting. Kamar wani abu na gaya min cewa if anything happens.
Lokacin da ka gan shi zuciyarka tana cewa wani abu zai faru.
Eh, Cewa wannan mutumin akwai, is up to something, yana da abu nan. So muna na kawai yamman kawai sai ga su.
To masu bibiyan mu, wannan shine kashi na farko na wannan labari na Malam Umar. A kashi na biyu insha Allahu za ku ji yadda ya dawo gida da kuma wahalhalun da ya sha a wurin hannun masu garkuwa da mutane. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.